To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a masu saurare mu kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah jama'a, muna tare da Sheikh Idris Gelgel daga Sokoto. Jama'a, kun ji ababen da ya faru da farko da safe, ina ga da muka fito muka zo muka yi magana a maganan kisan da aka yi a Sokoto, wanda Sheikh Idris yanzu yanzu nan ya fito wurin state CID da sauransu. Bi ma'ana a je a duba abin da za a yi. Kuma insha Allahu jama'a da yawa suna jin abin da ya faru, suka ji abin da ya faru a bakina, to ni ma daga gare su ne, amma za mu so mu ji ainihin abin da ya faru a bakin Sheikh Idris. Sa'annan kuma akwai nasihan da na yi wa jama'a da farko. Don Allah, na ga wasu da yawa sun yi wushi wasu, amma kaga wasu ba su gane cewa kamar muna kiyaye ku ne. Akwai wasu ababa da yawa ana kiyayewa ne a rashin bi ma'ana da nace ka a doki doka a hannu, ka a doki doka a hannu. Wallahi tallahi gaskiya muke gaya muku, ka a doki doka. Amma za ku ji wannan kuma nasiha da shawara a bakin Sheikh Idris Gelgel. Akwai ababa da yawa, bi ma'ana in an ce ka doki doka a hannu, ba cewa aka yi in an taba janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko an yi wani abu ga sallallahu kaka ji zafi ba. A'a, zafin da zaka ji, kai kara. In ka kai kara, doka suna ɗaukan mataki. Kai wurin ka kake ganin a ba su ɗaukan mataki, wala Allah yanda kai kake a ɗauki matakin ba haka aka ɗauki ba, amma ba shi ke nufin samsam ba a ɗaukan mataki, ba shi ke nufi ba. Kaga a yanzu maganar da muke magana, wallahi tallahi kai ka je ka yi jihadi ne tsakaninka da Annabi sallallahu alaihi, tsakaninka da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in an kama ka aka kulle, ban tsamani akwai wani mai cikakken hankali da zai zo tsaya wai ya zo ya yi belin wanda ya yi kisa ba. Mun sani, amma a'a, mu sake dawowa kuma cikin hankalinmu a dokan ƙasa da kake, a dokar ƙasan da kake, abin da yake faruwa. Mun san dole zuciyarka ya sosa, amma kaga gaskiyar shi muke gaya maka. Yana da ciwo, yana da zafi akan janabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam an faɗa. Amma a'a, a'a, yau in aka kama ka kai ma za a kashe ka ko kuma za a yi wasu ababa a haka, wa zai zo tsaya wai kai ma zai belin ka, kai ka je ka yi kisa? Abin da muke nufi kenan, abin da muke faɗa kenan, in an ji a ji, dan Allah dan Annabi. Amma to me ke faruwa? Ku bar mu ji a bakin me ya faru, ku bar mu ji a bakin Sheikh Idris Gelgel. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Sheikh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga farko dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A irin wannan musibar da muka tashi da ita a wannan jihar tamu ta Sokoto, ɗazun nan da rana Allah ya sa muna makaranta muna wani tattaunawa, aka ce muna ga abin da yake faruwa. Yanzu nan ga wani can yayi batanci ga janabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma mutane sun tattaru, matasa, 'yan kasuwa da masu wucewa duka dai an tattaru, kamar yadda muka ga a bidiyo a social media, sun tattaru sun yi mai kisa. To hakikanin gaskiya, ka san irin wannan lamarin ya saba faruwa a watannin baya a nan jihar Sokoto. A lokacin Deborah, lokacin mulkin Aminu Waziri Tambuwal, tsohon gwamnan da ya gabata. Ba musulma bace, ba Hausa bace mai ikirarin musulunci ko makamantan haka. To abin ya yi tsanani a Sokoto, har ya sa manyan Sokoto suka yi magana saboda irin aikatar da hakan kai tsaye, wanda yake a lokacin tabbaci maganganun da suka yi ba a sa hikima ba, wanda hakan ya jawo ce ku ce gaba ɗaya Najeriya ta ɗauka. Muka gani malamai a Najeriya da nan Sokoto, huɗuban malamai ko ina akan kariya da martaba da janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayani akan annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu ba mu yarda ko cikin mu wani ya zo ya taɓa sa ba, ballantana a cikin wasu masu wani addini wanda ba addinin musulunci. Abin ya tsanani ƙwarai lokacin har aka sa dokan ta ɓaci a Sokoto. To wannan musibar kuma da muka tashi da shi a yau, tun ɗazu muna ta samun wayoyi, mutane ƴan uwa da ake hulɗa da su daga jihohi daban-daban da suka shafi su Mustapha daga Borno, su Malam Kabir Adam daga Katsina, su Malam Abubakar daga Gusau, haka dai mutane ko ina, me yake faruwa a Sokoto, me yake faruwa a Sokoto.
Idan har mutum zai ce ga takamaiman tabbacin abin da yake faruwa a Sokoto, to sai dai hukumar jami'an tsaro su ne kawai za su iya ba da cikakken labarai, saboda su ne ke gudanar da bincike a halin yanzu haka tun faruwar abin har zuwa yanzu. Da haka ko wani da ya kira wani bawan Allah daga DW Hausa za su gabatar da rahoto da mini ce musu ni ban da rahoto, kuma wannan uwana da aka kira Malam Yahaya nace mishi ma kada ya gabatar da rahoto, saboda in ba jami'an tsaro ba, ba wani wanda yake da takamaiman tabbacin ga abin da ya faru har hakan ya jawo. Amma akwai rubutun da ake watsa a social media da abubuwan da suka ya zama wasu da waɗanda suke halarci a wajen ma'ana kusa ga kasuwan, a maganganun da suke kawo a wajensu. To kusan akwai magana da na tura ma cewa shi wannan bawan Allah ana magana sai ya ce su ba su ba maganar neman ceton taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su nema a yanda aka faɗa. To abinda muka ja jama'a hankalin jama'a anan, idan aka samu wani yayi kalamai na rashin ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda samun zaman lafiyar jihar mu ta Sokoto da samun zaman lafiyar ƙasar mu baki ɗaya, to abu na farko bidiyo na
Assalamu alaikum.
Abin aka ba hukuma ba.
Salamu alaikum Sheikh, ya haƙuri. Kai magana ɗazu network ɗinka ya kawo matsala, ba mu ji abin da kake faɗa ba. Kana nufin wannan hoto da ka turo mini ko wannan hoto?
Akwai wani hoto da na turo screenshot ɗin wani.
Eh, gashi na saka, gashi na saka.
Okay, to wannan screenshot ɗin rubutun za a ga wanda ya rubuta shi a midiyansa da sunansa da komai, screenshot ne. Yanzu haka wannan screenshot ɗin yana yawo a status ɗin mutane da yawa. A ta nan ma na ɗauko shi na turo ma. To a da ke faruwa muka ce abinda an mafi muhimmanci a lokacin da aka samu mutum ya yi kalamai na rashin ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya yi ɓatanci, abu na farko a lokacin a samu wasu waɗanda za su yi bidiyo ko audio recording na muryansa a lokacin da yake yi. Mataki na biyu, a kama sa a kai shi wurin hukuma. Idan aka kai shi wurin
kenan a kai shi wurin hukuma,
idan aka kai shi wurin hukuma, zan kawo illan da ai a shari'ar musulunci kisa ne, amma me yasa, wani dalili ne yasa ake magana akan cewa ba kawai da kun ji mutum ai kisa ba? Wannan abin da suka yi, duk wanda zuciya ba ta iya jure yanzu ya jure a zage mahaifin shi a gabansa ba. Yanzu zaka ga zaka iya tuɗewa kai faɗa. An san Annabi sallallahu alaihi wasallam mun fi son shi akan iyayenmu. Zuciya ba su iya haƙuri, zukata ba su iya haƙuri, amma a samu masu juriya a wannan lokacin waɗanda za su iya su ɗauki abin da yake faɗa kuma su kama shi su kai shi ga hukuma. Waɗanda ba sa da taushin zuciya, waɗanda suke da raunin zuciya suke fita hayyacin su a wannan lokacin, a yi ƙoƙarin tausasa su da ba su haƙuri domin samun zaman lafiya. Akwai abin da ake ce masaddu zari'a ga malikiya, wato a taushe wani abu, a taushe tsana abin nan halal ne shine daidai.
Network gurin Malam Sheikh Idris Galgal, ku yi haƙuri, network gunsa ne, Allah ya da zai dawo yanzu. Na'am, muna jin ka.
Yawa sarki daki, yanzu abin da ke faruwa shari'ar musulunci, duk mutumin da ya su'ul adab ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam kisan shi ake yi a shari'ar musulunci. To shi shari'ar nan ta musulunci akwai kotun musulunci ko babu? Akwai alƙalai ko babu? Kenan ya kamata mu fara yin nazari akan wannan. Abu na biyu, idan ya zamo mu kowane lokaci nan take kawai muke ɗaukan mataki.
Jama'a ku yi haƙuri.
Na tafiya dawo?
Eh, ya dawo, ya dawo, bismillah.
Okay. Hakan shine shari'a, kisan duk wanda ya yi ɓatanci ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma hukuma aka ce ta yi, ba mutane ba. Ka gane ba?
Na'am.
Abu na
Na'am.
Idan aka ci gaba da hakan to zai zamo wasu waɗanda suke ƙiyayya. Yanzu misali ina da maƙiya.
Kana da makiya, wancan yana da makiya, wasu makiyanka za su haɗa mitin su uku ko su huɗu su zo su kashe ka, sai su ce da sun zo wajen dukan ka sai su ci ga yanan ya batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ni ma na ji, ni ma na ji, shikenan sai a yi ta dukan shi a kashe shi.
Na
Kaga an mutu ƙofar da duk wani wanda yake da maki zai samu hanyar da zai kashe makiyansa a ta wannan hanyar.
A wannan hanya. Very good, very good, very good. Na'am.
To dalili da haka muke so dukkanin al'umma su ba hukuma haɗin kai, a baiwa jami'an tsaro haɗin kai, irin binciken da annan sun fara tun da zuwan su a wajen da kame-kamen da suka yi da komai da waɗanda suke hannunsu da binciken da suke ci gaba da yi da bibiyar bidiyo ka, don Allah a baiwa hukuma haɗin kai. Kuma duk wani abu wanda ya faru domin samun zaman lafiya da kiyaye jininmu, to don Allah don Annabi a gaugauta kai shi wajen hukuma, a gaugauta juriya, a jure. Ita ko hukuma idan aka kai, alhamdulillah kowace jiha an san akwai jajirtacci wakilai da makamantan haka. Idan kuka kama mutumin da ya yi ɓatanci ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kai ma hukuma shi, to ku bar mu da wannan matsalar.
Na'am.
Sarki Zaki, akwai yanzu wani ɗan local government ɗin Sokoto wanda ya kama irin waɗannan kalaman na Abdul Jabbari tun ba a yi azumi ba, kai yanzu ya fi wata 5 yana gidan yari. Mutane da yawa ba su san da cewa an kama shi an kai ma hukuma shi ba. Yana gidan yari fa nan Sokoto, kuma mutumin Wurmu ne, an san shi sananne ne, ɗalibin Abdul Jabbari ne, yana watsa irin wannan da Abdul Jabbar.
Ma je maganar Malam Abdul Jabbar, ya haƙuri don Allah.
Amma
Ba je maganar Malam Abdul Jabbar. Don Allah, ma aje maganar Malam Abdul Jabbar. Don Allah, don Annabi.
to yanzu misali akwai wani a Sokoto wanda ya kama watsa yana rubuta takardu da hadisan su Bukhari da Muslimu ba ingantacci ba ne, akwai batanci cikin su, akwai mai da aka kama su aka kai wajen hukuma kotun musulunci ana ta shari'a, yana gidan yari da daɗewa, ya fi wata 5 a gidan yari.
Eh.
Mutane ba su san da an yi wannan ba. Idan aka ce maka an kama mutum da irin waɗannan laifuka aka kai ga hukuma, to za a yi majmu'a ta ƙungiyoyin addinin musulunci, musamman da'awa, za mu shiga kwarai-kwarai da gaske jagororinmu na da'awa, za a shiga fice na ya ce da ɗaukar lauyoyi da komai domin ganin hukuncin da ya dace a yi masa, kuma a watsa wannan hukuncin wani da aka samu ya yi ɓatanci ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kotu ta yi masa hukuncin kisa, kotu ta yi masa kaza, ta gashi dai sai a watsa gudun kada wani ya koma yi a gaba.
Na.
To idan ana hakan wani ba zai sake yi. Amma in muka ɗauko wannan hanyar ta kisa muka ci gaba da yin ta, abin da zai faru wani zai zo kawai ya kashe wani, ya ko kuma wani wanda suke faɗa da junansa ya zo ya haɗa kai a yi kisan shi, ya ce shi ma ya yi ɓatanci ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda mutane ba su da amana, ba su tsoron Allah.
Sosai.
Irin wannan abin ne muke tsoro, amma fa ya zama wajibi ga malamai, ya zama wajibi gare mu dukkanin al'umma lungu da saƙo a cikin kasuwanni da ko ina mu haɗa taruka na nuna ma jama'a darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu yi cikakkin bayanai akan su'ul adab da kuma hukuncin yin su'ul adab ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A koya ma mutane yin ladabi ga sashen Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda in akwai wannan karatun, akwai wannan ladabi, hakan zai sa ba za a samu irin waɗannan abubuwan suna faruwa ba. Kaga kenan wajibin mu ne, wajibin hukuma ne ta ɗauki nauyin watsa waɗannan shirurukan a cikin talabishin da gidajen rediyo. Wajibin duk wasu masu kuɗi ne su ɗauki kwalkwal na taro da makamantansu da kayayyakin da za a yi masarufin zuwa wa'azuka lungu da sako shiya shiya, kamar a ce local government da makamantansu. Dole wajibin al'umma ne gaba ɗaya kowa ya ba da irin tasa gudunmuwa domin fita a karantar da mutane irin yin ladabi ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma irin haɗarin da yake jawowa idan mutum ya yi su'ul adab ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma mu dai a wajen mu muna kira da jama'a cewa su ba hukuma haɗin kai, kuma a tabbatar cewa babu wani wanda yake da hurumin ɗaukar doka da hannunsa sai hukuma. Duk da yake an san fushi yana faruwa kuma ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a iya jure waɗannan abubuwan, amma ana so mutane su sa haƙuri a gaba a lokacin da irin hakan ya faru, su yi saurin ba wa hukuma hakkinta, su kira hukuma, su riƙe mutum, su bashe shi a wajen hukuma. Mu kuma sai a faɗa muna da mu da magabatan mu almajirai, a faɗa mana da malaman mu duka, sai mu sanar da su, sai mu bi kes ɗin. In ma ya ce a ɗauki lauyoyi domin kariya ga addinin musulunci, in ma ya ce alƙalan da za a gani a yi mu'amala da su a tabbatar da abin da yake faruwa.
To, masha Allahu, jama'a don Allah na san in an ji wannan zance da shi Malam Idris Gelgel ya zo ya yi, which is very, very important. Don Allah, don Annabi. Kan wani ya ɗauki doka a hannunsa, don Allah, don Annabi, an riga an yi, amma a daina saboda ka buɗe wannan hanya.
Wannan ƙofa, don Allah don Annabi ayi ƙoƙari a rufe shi, saboda na farko ya taba faruwa akan wata Krista, ita Dabora. Alhamdulillahi, sa'an nan yanzu kuma gashi nan kuma na rasa ma, yanzu kuma gashi nan a kan wannan, shi ma ga abin da shi ma faɗa, shi ma wannan musulmi ne. Ta kaga ko menene ya kamata mutum in zai yi, kai dai ka yi recording dinsa, kana da dama ka yi recording dinsa, ko kuma a'a, kai dai ka yi recording, ka kai wa hukuma, ka kai wa hukuma kara ga abin da ya yi, ka kai doka. Don Allah don Annabi mu bar ɗaukan doka a hannu, which a bari wannan gaskiya. Na ga da na yi magana ɗazu wasu sun rubuta ba su goyi bayan haka ba, wasu sun wushi wani ma. To kaga baka taba tunani, baka taba ganewa shi ka shiga cikin wannan matsala, baka taba ganewa. Eh, baka taba ganewa shi ka shiga cikin, kaga cewa kaman a lalle ashe maganar da muke faɗa, muna ceton ka ne, wallahi tallahi muna ceton ka ne. Eh, muna ceton ka ne wallahi. Wannan magana da muke faɗa baka taba ganewa shi ka shiga cikin wannan matsala, zaka gane cewa kama an cece ka ne. Saboda yau example da na baka, wayanda aka ce an kama, tsakani da Allah da Annabi, mutum ka san farkon abu amma baka san ƙarshen shi ba. Wayanda aka ce an kama yanzu, tsakani da Allah da Annabi, wa zai tashi ya je ya fito da kansa ya buga ƙirji ya nuna cewa kamar a shi lalle ya zo ya nemi a sake su, a sake su, ya zo ya nemi wannan a sake su saboda a'a lalle ne a ce masa hukunci, a ce hukuncin kasafa na, a ce a ya zo ya nemi a kashe, a sake saboda sun yi kisa, kisan da suka yi daidai ne, shi ya zo ya nemi a kashe su. Wallahi ko an samu wani yaya wallahi ta kasa zai ce a ka kira sunansa, zai ɓoye ne ka kira sunansa. Wannan shine maganan gaskiya, wannan shine maganan gaskiya. Yasa don Allah don Annabi a kiyaye irin wayannan kalamu cewa wannan kalamun nan ma a bari ta bari ya bace ma sam a daina. Amma ba ga kuma Abdul Fatah su ana wazi har yanzu ana neman kan da za a saka soyayya zuciyan, a saka soyayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam zukatan bayan Allah. Amma wannan magana don Allah a daina maimaita shi ma, a daina maimaita shi, a daina maimaita shi saboda Allah, a daina maimaita shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sako me ke cikin insha Allah za mu bar ku sani daga bayan insha Allah. Assalamu alaikum.